Mujahid. Dr. Suleiman, ka ji irin miza ko kuma manufofinta da suke ɗauke da su. Idan kuma haka ne, me yasa a can baya ya tsaya, ko kuma har maganin siyasa ne, ko kuma babu maslahar wasu ne a ciki? So da yawa wasu abubuwa a ƙasashen idan aka kafa su, in waɗansu suka ga ba su da maslaha a ciki, za su samu rashin kulawa da sakaki har su je su mutu. Me yasa Najeriya tun da ta tashi take da kaso 51, kamar yadda dakta ya bayyana, daga baya har ta saye ma hannun jarin gaba ɗaya? Kaga dai alamu ne na ƙarfi. Me ya tsayar da shi?
Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Kamar yadda yan uwana suka bayani da ya gabata, shine yawanci ƙasar mu ƙasa ce wadda take da ɗumbin al'umma, kuma za mu duba abin da ya ta ɓangarori daban-daban. Idan muka duba ta ɓangaren yani ita kanta gwamnati, Najeriya an yi ittifaki cewa ƙasa ce wacce in dai aka ce za a yi initiating ɗin abu ko kuma za a yi project, Najeriya tana daga cikin ƙasar da ake wannan 'yan gaba-gaba da suke da wannan abubuwan.
Haka ne.
So amma kuma ta yaya za a gudanar da wannan tsarin? Za a yi tsararrukan, za a yi doka, amma yadda za a bi a gudanar da su, to yawanci gaskiya ƙasar mu ana fuskantar matsaloli yawa yawa So bisa rashin bin ka'idoji da kuma su kansu 'yan ƙasar ba su da cikakken tabbaci ga shugabannin da suke tare da su.
Suna buƙatar gyara da bincike.
Misali, kaga kamar lokacin da aka buɗe kamfanin, ina tunanin bayan turan mulkin mallaka ne da irin da ya haka waɗanda suka gabata haka, har ya kasance kamfanin ya dawo yake ansa sunansa da sunan Najeriya. To an yi shugabanni da dama da suka gushi. So yawanci dan ina tunanin ma a wancan lokacin za a dan duba, Najeriya ta dan shiga cikin wasu irin civil war haka 1970 haka, har ya kai ba a samu dai unity na ƙasar kanta ba. To amma dai daga abin da ya shafi shekaru 1980 zuwa 2003 da aka kulle kamfanin, matsaloli sun faru da yawa, wanda misali su shugabannin da suke kai, waɗanda suka wakilta su ke jagorancin wannan yani kamfani, to ba su bin ka'idojin da ya kamata.